Kuma an rabu da haɗuwa, an rabu da jin saƙonin jam'iyyar APC ta jihar Katsina da matsayinmu da abin da muke ciki da halin da muka samu kanmu. To amma yau mai girma Sifika ya tara mu, akwai buƙatuwa ta kila 'yan saƙunan mu na jam'iyya a ji su daga bakin shugabanninmu. Sifika, ka yi ƙoƙari ƙwarai da gaske wajen gayyatar mutane domin su su tallafa ko kuma su ga abin arzikin da ka kawo ba ƙasar Daura. Wannan kuma ya faru ne saboda zaman ka Sifika a majalisa, zuwan ka kusan na uku kenan. Gari tsohon gari, babban gari kamar Daura, mai ilimi, mai da abin da ake buƙata a ƙasar Hausa, a ce haka isa kawai cuce sau uku, to yana ganin ba ƙaramin al'amari ba ne. Wannan kawai ya isa gode ma Allah. Kuma duk abin da kai musu baka biya su ba, saboda girman abin za a kalla. Daura ba Musa ba ko Sabuwa, a ce sau uku kana cutar ta.
Da Allah wannan Kama shi da kauce mana da shi magana.
Nasar ka ci kaɗa. Inda wajen mu ne In na kawo ka ce ma za ka yi ta yi, kila da yi ka dinga yi, amma nan gari ne mai tarihi. Suka baka har sau uku, su kuma yan majalisa yau suka baka ka zama su fi kansu, kuma ga huskokinsu dukkan yan majalisar da ke jihar Katsina yau gwanin daɗi shugaban su na biki. Ba isa ba ce, ba yanga ba ne, a'a, kawai zaman da kai na badauri na komi buɗe shi ne ɗan majalisa ke so, kuma sa suke biyayya gare ka. Muna godiya, muna ƙara alfahari da kai. Mun tabbata za ka hidda Daura kunya, duk da ba kai ka ware yadda sun ba. Wanda ya hidda su kunya shine ga nan dattijan nan da muke cin arzikin shi, da muke ƙarya da shi, muke kuri da shi, mu ci zaɓe da shi, kuma ya dawo Daura ya zama shi cikin ikon Allah. Mun yi tsammanin bayan ka gama shugabanci Kaduna za ka zauna ko Abuja, amma yanzu sai dai muna nan sai a ce jirgi ya sauka, za a je a gaido tsohon shugaban ƙasa. Baƙin da ba mu isa mu gansu ba, yanzu muna ta ganin su dalilin ka. Wannan abin muna jin daɗin shi, ko shi kaɗai muka tsira a wannan abin da ka gama. To ina ganin Janar Muhammadu Buhari, fatan mu shine Allah sa ka cika da imani, Allah ya shigar da kai aljannar Firdausi. Wayanda ke magana ma kan magana ba mai da magana za mu ba. Buhari ya wuce ka mai da magana kan shi, saboda duk lokacin da ka tsaya zaɓe ko aka mai da shi zaɓe, dama abin da aka ce zai yi ko kuma karkata tallan shi ne Buhari ba ɓarawo ba ne, Buhari mutumin kirki ne, Buhari wane ne? Duk inda za ka zauna ka yi tallan shi, kuma bai ba ko sisi ka zaɓe ba. A waye kai tsammanin mutumin da ke da lokacin da ya hau shugabancin ƙasa na biyu yana da kusan shekara 70 da wani abu, wai bai canza hali ba da wancan shekarun, wai yanzu ka ɗauka wai ya je ya samu shugaban ƙasa ko ya saci kuɗi ya baka ko kuma ya sanya a sata a baka, ai akwai ƙarya. Ba zai yiwu ba, har ba zai canza hali ba. Shi sa waɗanda suke gani da mu da muka zo lokacin muna da kurciya, muna ganin namu ya kama. Buhari ya ci zaɓe ƙarƙashin mu, PDP ta ce kara 16. Wallahi duk da burika muka zo, kamar yanzu muna cikin helicopter saboda namu ya kama. Amma da ka koma ka auna ka san Buhari inda ya waye ce tura ka ga minista wani ko ya ce ma kaza, wallahi bala ka ɗauko ƙarya. Dole muka rungumi kaddara ya yadda mu kunya, yanzu ga muna zaune lafiya. Saboda haka duk wanda yake tsammani ba mai da magana muke ba, sai dai tunatar da mutane. Buhari inda muka ce mutumin kirki ne, adali ne, ba zai saci komi ba. A yau ga sha dawo Daura, zaman shi lafiya, ba inda wata mota ta gitta da sunan shi ta ce mai wai yau an saci kwabo ko kuma ya tura ka wurin minista an saci kaza. So waɗanda ke da buri irin wanda ba mu cika burin mu samu wannan kuɗin da helikoptocin, mai haƙuri da ya hidda mu kunya. Mai magana kai haƙuri, zan yi magana mai girma kan mai girma gwamna Dikko Radda. Dikko Radda shi ma cikin ikon Allah a yau ya shahara a Najeriya. In kana son kai cinikin jarida ka ko ka rubuta wani abu a social media, sai ka sa Dikko. Dikko ya kai yanzu ni inda ma nake gani ɗan shekarun da za mu yi mu jihar Katsina ba mu da shugaban ƙasa kila bai wuce takwas ɗin ba. Saboda ni ina gani jikina na bani irin yadda jihohi ke neman Dikko a yanzu. A to yanzu ba shi bane shugaban gwamnonin North West, jihar North, jihar North West duk ba na APC ba ne. Akwai yanzu Kano.
Sare Zamfara muna sare in muka dunkule nan da shekara 8 muka ce yadda suka shugabantar da dukkan aka ce ta yanuwa akwai mai karewa. Dukko mu da muka yi to daga shiya Funtuwa, mun san azabar tsaro da muke fama da ita. Da ƙyar muka ciwo zaɓe saboda mutane sun karya, amma yanzu jikinmu ya dawo jikinmu. Duka ka ba mu shugabanci na adalci. Tsaro ba cewa muka ya gyaru gaba ɗaya ba, amma kusan kashi 70 yanzu mutanenmu na zaune lahiya. Wannan abin kawai kai mu shi ya hoto, wallahi zai mu sake zaɓen ka ko ba kuwa. Saboda haka nan Dikko, in Allah ya yarda, insha Allah, in Allah ya yarda, Janar Muhammadu Buhari da ranka za ka ga mun sake maimaita kujerar shugaban ƙasa, saboda mu jihar Katsina dama 'yan baiwa ne. Duk na ƙoƙari, kuma abin da ya sanya ma duk ke ƙara burge mutane shine yarda da Allah. Ba ka buɗe mai ido, in ka taka shi zai taka ka. Ba wani ba abin da za ka gaya mai ka ba shi tsoro. Tsammani aka yi lokacin da ya tsaya firamare na shida zai zo Allah ya ba shi gwamnati, wani tsoro za ka yi ne? Shi sanya abin da ya zo ya tsaya kan gaskiya, bil haƙƙi da gaskiya, duk kuɗin ka zo da ita barin daɗi, amma da an ware kauce-kauce tsoro ma ake a tinkare shi. Mai girma tsohon shugaban ƙasa, duk zai hidda kai kunya in Allah ya yarda. Sauran shekarun da suka rage ma, wallahi za ka yi alfahari da abin da duk zai a Najeriya. Mai girma Speaker, 'yan Daura muna ƙara alfahari da 'ya'yanku. Speaker na ƙoƙari wajen hidda ku kunya, kuma ga wani abu ya zo ya yi, amma ni dai na ce mai ba burgewa ya fi, saboda 'yan Daura su uku suna baka wannan abin da kai ka ce za ka iya biyan su Daura irin wannan, sai dai ka ƙara dagewa. Sauran 'yan majalisunmu waɗanda muka zaga da su, na zo a ce suna nan, ba dai kan su ba, ban ga sanatan ba, ban ga ɗan rasin ba, amma Speaker ya ɗauke muku ɗawainiya a jam'iyyar APC, za ku ci albarkaci. Amma dai muna fatan kayan mu fara kiranye kuma mu riƙa ganin ku, mu riƙa jin ku.